Jummai, tun da muka toke cikin damuwa, wai me ke faruwa ne?
Ni ma abin da nake so na tambaye ta, ke kika riga ni.
Idan Allah ki daure ki faɗa mana matsalar, kin ji?
Wallahi halin babana yake damu. Kullum ba ma samun jituwa da shi. Wai shi keke.
Keke kuma?
Kuma bani da hanyar da za a samu masa wannan keke. Da yana ina da hanyar samun kuɗin da na siya masa lare. Abun yana damuna sosai.
Jummai, ki kwantar da hankalinki. Da sannu Allah zai koma.
Insha Allah.
Kin ji ko?
Ki yi haƙuri.
Allah ya kawo kuɗi masu yawa ko na fidda mahaifina daga cikin ƙuncin da yake ciki.
Amin.
Tanimu.
Na'am.
Kaga su Jummai can?
Na gan su.
Yi sauri dan Allah kafin su tafi.
Na'am.
Ka ce gashi injini ta ba wa mahaifinta. Saboda na lura tana da buƙata tafi ni buƙata.
To babu
Na haƙura da komai gwara ni in tattara in bata.
To shi
Kaga dai kuɗin adashi na ne ko? Amma ka bata. Maza maza dan Allah je ka masa.
To babu damuwa insha
Yi sauri. Sarki. Allah ya faranta miki rai. Jummai.
Je ɗiban ruwa ko?
Bismillah.
Da za ta kada ni kina da matsala wallahi.
Jaro.
Kilifari ne ya aiko ni. Ya ce gashi ki bawa mahaifinki. Ya lura kin fi shi buƙata ko kya kasance cikin walwala.
Ki tsaya kallon shi, ki karɓa mana. Allah ne ya taimake ki.
Gashi.
Ikon Allah kenan. Waye kuma Telefari?
Bawan Allah.
Kilifari ɗan uwana ne kuma abokina ne. Na bar ku lafiya.
Sai an jima.
Allah mai iko. Wane ne kuma wannan?
Kin ga ikon Ubangiji ko?
Kin ga ikon Allah ke.
Mu tafi.
Mu je.
Allah ya cika mun burin. Ina za ku je ɗiban ruwa za mu tafi. Daga samun kuɗi sai ku koma
Kin ga daɗi yasa za mu koma gida.
Wallahi Allah.
Ya sace, ya sace. Ai wallahi na sani. Tun da aka samu ido na san keken nan wallahi ba zai daɗe ba. Wallahi, wallahi na sani. Tun da aka samu ido a garin nan na yi keke, na san dama wallahi mayin taya sai sun cinye tayar.
Gaskiya baba ina taya ka murna saboda kayanka ya tsinke a gindin kaba.
Yaro alhamdulillahi, wallahi tallahi na ji daɗin ganin ka. Wato shi lamari na gona haka yake, sai dai ka kai shan wahala. Amma daga ba kuma shi kenan sai wasu su an yi kuɗi. Ah, dan dai, dan yaro. Lafiya da Lafiya.
Alhamdulillah.
Eh, kuna lafiya?
Alhamdulillah.
Gida lafiya?
Mun gode Allah.
Ya magabata?
Alhamdulillah.
Duk suna lafiya?
Lafiya Alhamdulillah.
To masha Allah. Masha Allah.
Lafiya ba na ga kayar da kaya.
Yaro na gaji. Ba mai taimako. Yara ƙanana ne wasu, wasu kuma manyan sun yi birni. To, eh yarinya budurwa kuma. Ita kuma ka ɗora mata kara? Ai ba ka ɗora ba.
Wallahi dan ko dabba da wani abu da zai dan taimaka ko abin hawa dai.
Babu yaro, ni da ma zan samu keke. Na ringa hawa ina tuƙa to da abin da zai yi da sauƙi. Kaga ai dan mugunta tun farko asali akwai wani abokina dan uwa. Ka gane ni dudu. Shi ne ya turo mu buhun shinkafa ya faɗo ma ƙugu. Na zama wata kan turuna. Eh.
Samfarera koko?
A ina ai shinkafa an heƙe ta.
Eh, to shi ne yanzu na zama wata kan turuna bin wuru duniya. Eh, na kantare wuru duniya. Wallahi kuwa dan uwa.
Yanzu in cikin gari zaka ko in kama maka?
A ai ka iya taimaka min ayi. Ai kugu, ka ga yadda yake ciwo kuwa? Yaro Allah hima albarka yaro. Yaro Allah hima albarka. Allah hima albarka. Eh. Allah riƙa mu gabata. Yaro Allah hima albarka.
To kayi faci a gaban mai makaneza.
Shi kenan wallahi ka gan keken nan tun da aka samu ido a kan shi, shi kenan sai da suka ga bayan tayar.
Ai ba matsala, keken yi min ne gaskiya.
Allah ro.
Yayi bala'in dacewa da Ai sosai kuwa.
Allah ro. Wahai Allah.
Abinda za yi ka gane yanzu kai za ka iya yin nan. Eh, ni kuma zan yi haka da shi.
Yawwa to yaro alhamdulillah ala zalika yaro. To zaka gyara min hi ne?
Ai gyara shin zan yi amma amfani zai mun, ka gane yi nan bana son dogon magana ne kawai kai nan da Allah.
To ai ban gane ba.
Ina buƙatar sa ne a tare da ni, wannan ai farin ƙarfe ne zai tsada zai daraja.
Yaro kai da kake mai taimako kuma a ce kayi haka.
Dalla malam kai nan ka ji ko?
Wai da gaske kake ko da wasa?
Zan ma dalla malam yi nan ka ji ko na fasa ma kai. Kai ba ka ji ne?
Ina da tambaya dan Allah yaro.
Te me?
Da gaske kake ko kuma da ƙarya kake da Allah?
Allah
Na ba kwanciya yake bai na ganka a cikin irin wannan yanayi. Ga dare yayi baka je ka kwanta. Ni ina son fita kewaye na da na saba fita. Kuma kai ka zo ka yi zaman ka a nan. Aba baba.
Baba, an ce wa man ƙaddarar lahu.
To kana faji baba.
Sai ka rungumi ƙaddara. Dama ba rabonka ba ne wannan keken, ka haƙura kawai ka je ka kwanta, dare yayi yanzu.
Yanzu ni abin da nake so da ku, ku tashi ku je ku kwanta. Ni za a yi wa haka. Ko da ƙasari lokacin muna samari bai isa mun haka ba. Dan iskanci kawai a zuwa ƙwace min keke na. A ƙwace min daraja ina ji ina gani.
A ni na sani baba, ni fa amanar ka ne. Da mun yi ido da ido da shi baba ka san wallahi ba zai kai labari ba. Amma tun da yanzu babu yana.
Kai, da ni mu saka kashe mutum a kan keke.
Ba zan kashe shi ba. Ki biki ga halin da ya sa shi ba.
Ni yanzu
har ba shi ba.
To da ba dan ƙuguna na ciwo ba, da in na tsalle na kama waye, wallahi sai na kai. Allah wallahi.
Na sani baba. Amma
Kissa baba, dan Allah ku daina wannan zance.
Ki Allah ki daina mana.
Ni fa ban saka a wannan zancen ba, ka daina baba yana.
To kuma ma ke ga mana irin wannan magana so kiran sai ƙara ɓaci kenan, ni ma na ya ɓaci.
Hakuri nake bashi nace je kwanta, ya ɓaci mana naka kai suwa.
Garin nan ba za a yi bacci ba. Kin sani in dai raina ya ɓaci. Ki ƙyale ni kawai. Baba.
To yanzu shikenan ni ba kafar tafiya shikenan yanzu haka zan ƙara koma ina.
Baba ka yi haƙuri, idan Allah ya kawo kuɗi ba sai a siya maka wani ba, ka yi haƙuri mana nace kaddara ce baba. Haka Allah ya kaddara maka dan Allah. Me ta nemo aikin banza yake, ka je ka nemo masa kuɗin da zaka siya mishi keke, bari in gaya maka yanzu wallahi yanzu kai zaka siya mishi keke ba ni ba.
Ka gaya mata ba a nuna ni.
An nuna ka.
Ba a nuna ni.
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya mu. Ni yanzu ba zan je in bacci. Ku tayi kowa je kwanta je bacci. Amma ni ina nan ba inda ba wani bacci da zan yi.
To mu ma ba za mu yi bacci ba. In ba dai ba ka take bacci ba mu zaman mu za mu yi.
Ni a'a ni zan koma daga kwar gida. Zan koma kwar gida in tara kwar gida. Ko da zan ga giftawarsa. Amma kwantar da hankalinka.
Amma kai ka cika wawa billahi. Mutumin da ya satan keke shi ne zai zo ya kewaye a nan gurin.
Sa'a ce ai. Sa'a ce na dinke shi ba har ba shi zan bani.
To ba ka da sa'a nan gurin, ka je ƙofar gida ka je ka yi gadi.
Yanzu da na riƙe gatari na wannan ɓarayin yaro na same da gatarin nan na kafta ɗan banza a baya, ɗan banza ya faɗi, ɗan banza ya ba mai keke na.
Baba kenan.
A'a.
Salamu alaikum ‘yan mata.
To, alaikum salam.
Ga sakonki.
Sako kuma daga ina?
Yanzu telefari.
Yana ina?
Kin gan shi can.
Ya gudu.
Sai ka ci ya ci kafar kare.
Allah mai iko, wani irin mutum ne haka. Gaskiya ne.
To gashi.
Adam kala kala. In ka je ka ce masa na gode.
In ce masa kin gode?
Ina ce ka ce masa na gode.
Godiyan ma kuma sosai.
Eh.
To in Allah da zai ji.
To, na gode.
Zan gaya masa, zan ce masa kin ce kin gode.
To.
Eh, zai ji ki sosai.
Allah ya yarda.
Yan gaba da ku.
Ke! Tsaya. Ina zaki?
Na je birni na sai da abu. Babana ne ya kai.
Ina nan zaki bi? Ke biki san ana tare mutane ana ƙwace musu kuɗi ba, ana ƙwace musu kaya? Me a cikin jakarki? Kawo mu gani. Dalla ki bayar, in muka ga da abin da suke da buƙata ba sai mu ga miki ba danki a maganin matsalar. Me a ciki? Kuɗi?
Eh.
To ai su ake buƙata banda abinci sha sha sha.
To.
Yinan tafi gida.
To jakan fa.
Gidan na ka bara ki na bara ki biyu. Zan babban taraki. Sha sha sha. Da wannan daren zaki zo a wannan yanayin.
Me haka?
A'a, kin jawo ni nan ne sai leƙe leƙe ki, me yake faruwa?
To ai sai ka tsaya leƙa ko?
Me ake ciki?
Da kyau ba kowa. Ina so in baka kuɗi ne ka siya ma baba keke. Ka san baba burinsa a duniya ya mallaki keke ko?
Na sani.
To, gashi. Ka je kasuwa ka siya masa keke yanzun nan ka kawo.
A ina kika samu wannan kuɗin?
Ina ruwanka? Me damuwarka da wanda ya bani? A cikin ikon Allah in gaya maka wani bawan Allah ya zai bani taimako ya ce a kai wa baba a siya masa keke.
Wani kawai ya baki kuɗi, to waye shi?
Ni kaina ban san shi ba. Ce mun aka yi me sunan shi? Na ma manta sunan nashi.
To, ni dai bara in gaya miki Jummai. Ki kula da mutanen nan na yanzu, saboda 'ya'yan iska ne. Ba wani mutumin kirki da ake shaida, ki je ki makale wani ya zo yana baki kuɗi ya zai cuce ki.
Wato kai ta nima haka buɗe baki ka ce wa 'yan iska ne.
To, ba ni na san su ba, ni na san su ai, kuma ba zan gaya miki ba.
A to ba kawai ba. Cewa ne ya bani? Roƙo nai?
Na kin je za ki makale wani wanda zai cuce ki, in ya cuce ki ba abin da ya shafe ni ni. Kuma ni gaskiya wannan kuɗin akwai buƙatar su, ba nake ke ba ne wannan. Yawwa.
Kana buƙatar su?
Eh, ƙwarai kuwa. Ina buƙatar su.
Amma Tanimu ka ban mamaki wallahi. Wallahi kuɗin nan na rantsa da Allah in ka kashe in ba sai ka kwana a sel baka canza min suna. A sel zaka kwana barin.
To
kuma wallahi ba zan yi belin ka ba, na gaya maka.
To sel baƙona ne? Yau na saba shiga sel? Kawai zan je.
To ai na ce ba zan yi belin ka ba, ka je ka shiga mana. Ka gani wadda ka danga maka zarce zaka kurma zaka tafi.
To Jummai, sel baƙona ne? Yau na saba shiga
Na ji yanzu a ce kai da mutumin kirki ne kana da sana'a, kaga ai ba sai na ji na nemo kuɗi na samu ba, kai da kanka zaka je ka siya masa keke.
Kuna damuna da sana'a. Ni Allah na tuba wace sana'a na iya. Sai ku dinga damuna da sana'a. Bari in gaya miki, wallahi ko sun raga kuɗin nan ba abu wanda ya saya na ni in darare da su wallahi.
Wallahi Tanimu idan baka dawo min da canji ba na rantse da Allah ni da kai ne a gidan nan, kuma wallahi in na dafa tuwo ba zan aje maka ba. Kai ma ka sani. Ka je ka cinye ka gani man.
Ke da ni dai na gaya miki abin da ya ragu ba a wanda ya siya na ni in darare da su wallahi.
To ka cinye ka gani man.
Yauwa na dai gaya miki.
Albasa ba ta yi halin ruwa ba.
Ni Jummai tun da muka to nake ganin kike cikin walwala da annishuwa. Me sirri?
Sirrin? Addu'a ce kawai. In gaya miki gaskiya?
Ina saurara.
Gaskiya. Na kamu da soyayya.
Soyayya kuma Jummai na shiga uku? Kar ki janyo mana abin faɗi a ƙauyen nan.
Abun faɗi? Daga cewa na kamu da soyayya? Na samu mutumin da ya dace in so? A'a, bashi.
Ki Allah a sauƙi ai da ni.
To gashi. Ashe kana da ƙarfi.
Ai ba ma nauyi.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ya gida mutan gida?
Mun ga abin alkhairi. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
To amin. Amma ni ban ga abin da ne ba. Wannan menene? Ai kin cancanci ai miki haka shi sa ne.
Ko? Ni kuma gani nake bani da wannan matsayin da za a dinga min karamci da shi. Ko da yake kai mai taimako ne. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan sabo kike yanzu a karkarar nan akwai yake ni ban ga kyakkyawar mace da ta cancanci kaman ki.
Eh? Ina kan yake anan?
Gashi.
Babu.
Ah, ni ma.
To na gode sosai, bari in karasa.
Zan taka yi.
To, aka kawo ɗauka.
Wannan?
Eh.
Ah, yana nan.
A'a dai.
Mu je in taka yi.
To na gode.
Ta ɗebo ruwa daga gare. Allah ya halitta. Jummai. Kullum ƙara gani. Gaskiya kina da kyau.
Wai ni na kyan da nake. Ni ba ban gan shi ba fa. Kai kake gani. Bari in ƙara.
To ni dai na gani. Kuma wata alfarma nake roƙa Jummai. Duk abin da nake yi saba soyayya ce take sa nake ta waɗannan abubuwa. Gaskiya ina ƙaunar ki kuma ina ƙaunar mu zauna tare da ke. Ni so nake ki bani dama. Manya su shigo cikin lamarin mu. So nake in kama da wuri saboda kin san ku kiyaye wannan idan ba da wuri mutum ya ba sai a zo a yi masa kafa ko ba haka ba.
Kai, wai ina kyan nan yake? Kyau, kyau, kyau.
Kin ga ni dai dan Allah ki bani amsa ta.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Kika ce ni da Allah dan maimaita mana na dan ji daɗin wannan kalmar ne.
Na ce na zo gida ban kaya.
Hey, hey, tsaya. Kyawawan 'yan mata. Zauna. Ku zauna, ku zauna, ku zauna mana. Ku zauna. Kowace ta samu guri ta zauna. Ku zauna. Kyawawan 'yan mata. Zan muku tambaya. Kun ji ko? Wadda duk ta bani amsa. Sai ta tafi ta je ta kai ruwanta. Kun ga ruwan gashi nan na gan shi ba magana. Ke ta so, zan fara tambaye ki. Sa kayan ki ani ya kamata in kama miki. Wannan na ina ne? A wannan mai kwari ne. Sauraki. Ke ai ta waje na ce ta so ta so ta so. Zo mana. Ki san suna?
A'a.
Ke ai kina suna ko?
Ai ni gidan.
Munafuka ki ba suna ke ba. To ɗauki kanki tunda na fasa biyu sun tafi ki ba ruwa da ke don ki tafi wurin da ki. Ko in kama miki? A'a, in kama miki. Kira Allah ba sai kike samu ba.
Zan
Dora a sama dora a kanki. Na ina ne, na ina ne, na ina ne, na ina ne?
Na kasuwar Laraba.
To je ki, je ki. Ku gaida gida! Duk wanda ya ce ba suna zai sha mamaki. Sai ne wa mutum aiki. Ke, kin manta wannan? Girgire? Ya aiki?
Aiki alhamdulillah.
Inna Yunwa nake ji mai matuƙar yawa, kuma na ga kamar yanzu kike tsinta. Sai dai tambaya ta, ko dai an dafa wani ne an ajiye wannan kuma na gaba ne?
Wannan shashashan na aika ta je ta ɗebo ruwan ko na alwala babu a gidan nan. Har yau dai ban ganta ba kuma. Shine nake jiran ta yanzu ta zo.
Gaskiya ina ni baran ɗauki abin ɗiban ruwan je in ɗebo kawai zai fi sauƙi.
Da kanka Tailu.
To yaushe zan jira ta? Ni yunwa nake ji, bata san me nake ji ba, ita je tun ta ƙara yawan ta, ni gaskiya gwanin je in ɗebo ni dai a dafa.
To.
A haɗa wuta kawai.
To shi
Eh, da na dawo kawai sai ɗora girki.
Ramuwa cikin sauƙi.
Yawwa, Allah ya kama ka mu.
Ya haka?
Kaga yanzu sai mu rama abin da kai mana cikin sauƙi.
To wai mene muku?
Kallashi.
Au, baka ma san abin da kai mana ba?
Kallashi. Kamar mutumin kirki. In ka manta bari mu tuna maka. Idan ma ya manta uwar ɗa ba za ta manta ba.
Wai wani irin abu ne wannan? Dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri. Ni me haɗi na da ku? Ca nake ku ba ƙawayen Jummai ba ne, kuma ya za ku yi min haka?
Yanzu kenan ka tuna cewa mu ƙawayen Jummai ne, ko? Wai me muke jira?
Kawai mu kaddaman
Me haka ne? Ke ke. Ba su da mutunci waɗannan. Ga bala'in yunwa. Wace irin masifa ce? Wato Mudi, abubuwan nan suna cika ni da matuƙar mamaki. Saboda ni abin ne yana ɗaure min kai. Sai in ringa ganin abubuwa suna faruwa sai ka ce a wasan kwaikwayo.
Tabbas, wannan abubuwan suna haifar da zargi da ruɗani a cikin garin nan. Musamman ma kallon da mutane suke maka na wanda za ka ba da abu da rana, da daddare kuma ka koma ka karɓe. Mutane su ne maka kallon adali, amma kuma a bayan gari ane maka kallon mugu.
Kaga yanzu sai mu rama abin da kai mana cikin sauƙi.
To wai mene muku?
Kallashi.
Au, baka ma san abin da kai mana ba?
Kallashi. Kamar mutumin kirki. In ka manta bari mu tuna maka. Idan ma ya manta uwar ɗa ba za ta manta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata a ce mutane su yi min adalci, su kyautata zato a kaina. Bai kamata a ce ɗan adam ya dinga yanke hukunci akan abin da bai tabbatar da shi ba. In za a duba, kowa ya riga ya sani. An san a garin nan aka haife ni. Duk jama'ar garin nan sun san ƙuruciyata. A nan aka haife ni, a nan na tashi, a nan na rayu. Daidai da gurin sana'ata kowa ya sani. A nan nake wuni, kowa ya san inda nake, amma yaya za a kalle ni da wancan abun kawai saboda wasu zo sun yaɗa jita-jita kuma har a yadda da haka kuma a riƙa jifa na da abun? Dan Allah in aka tafi da ni a haka an min adalci?
Allah zai taimake ka a cikin wannan hali da kake ciki.
Allah ba zai ƙyale ka ba. Tunda kana da gaskiyarka, Allah kuma ya san gaskiyarka, ya san me kake yi na gaskiya, shi ya san zuciyarka. Sabida haka surutun masu surutu ga baki ɗaya Allah ba zai ba su nasara kan dukkan abubuwan da suke yi ba.
Alhamdulillah, wato na ji daɗin wannan bayanin naka. Na shiga damuwa matuƙa da gaske. Dan kaga yau ba ni da niyyar zuwa dandali saboda kawai gurmin nan ma duk da ina son zuwa gani, amma sai na ji kawai ni saboda wannan abubuwan abin ya dame ni. Amma wannan maganganun da muka yi da kai sun sa na samu nutsuwa. Ina ganin zan iya zuwa.
A'a, ai telefari bai dace a ce a je wurin casin nan ba kai ba. Tunda ka ga yau kwanan zaune za a yi ana cashewa da kiɗan gurmi, kuma jama'a su dinga zuwa ana ina telefari, inna kai ƙaurin sunan nan a ga baka wajen nan gaskiya za a san da wata damuwa. Saboda kawai mu kwashi jiki mu je kawai a cashi.
A'a, mu tafi kawai.
Saboda haka mu je wurin a cashe a gaban mu.
Alhamdulillah.
Yayi kyau. Tare da baba ya miki ya ce ai noman nan gwanin sha'awa. Wallahi. Ni ba ga shi yanzu an samu arzikin noma ba. Eh wallahi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Jama'a, na ji daɗi da Allah ya haɗa ni da ku a nan. Dama gida nake ta so zan je. To kuma kawai sai na ku shine nake ta gudu gudu. In samu in zo in same ki, dama kasuwa na je na ɗanyo miki ɗan siyayya shi ne na kawo miki.
Allah sarki.
Ke?
Na gode.
Ke ka ki karɓa. To in baki sani baki sani daga yau. Shine fa mutumin da nake gaya miki ya fasa mana tulu a bayan gari.
Dube shi kamar mutumin kirki. A ce idan aka koma ɗaya gefen mutumin banza ne.
Kawai mu sa masa ihu.
Kamar ya? Me ne muku bayan Allah? Me haka?
Kai me haka?
Me ne muku?
Me haka?
Waɗannan bayan Allah ban san me suke nufi da ni ba fa suke min wannan abin. Wai me haka ne? Me ne muku ne wai?
Me ya muku da za ku masa wannan wulaƙanci? Wannan ai hauka ne.
Ba komai. Kar ki damu. Na san menene. Wannan yana daga cikin adawa da ake yi da soyayya da take tsakanina da ke. Kuma Allah ya da ba dai mutum ba sai Allah. Tsakanina da ke ginin da aka yi shi da tubalin toka shi ke rugujewa ba irin ginin da ne ba.
Ta yaya zan taimake ka?
Kar ki damu kanki, zan iya taimakon kaina. Ki dai ki min addu'a. Matuƙar kina ƙaunata, babban burina ni in ga na faranta miki rai. Sai mun yi magana.
Kun kyauta. Kun yi daidai. Amma ku sani ɗan adam ba abun wulaƙantawa ba ne. Sai ka ce wa'insu jahilai, amma kun ban kunya wallahi.
Ki yanzu akan wannan mutumin kika tsaya kina gaya mana magana? Ba ki san halin shi ba ne.
Ki lallata. So ne ya rufe mata ido. A sannu za ta gano gabas.
Ai ku ƙyale ta. Muna nan da ku, zai nuna mata ɗaya fuskar. Idan ya nuna mata ɗaya fuskar, a nan za ta dawo ta san cewa muna gaya mata gaskiya ku ce.
Da wuri ma kuwa.
Yaya?
Ƙanwata, kin dawo?
Na dawo yaya. Tunda na shigo gidan nan na fuskanci kana tattare da damuwa.
Ta ni kenan. Mutane suna tarata da abubuwa da ni kaina ban san su ba. Ina shiga damuwa da tashin hankali. Wasu suna nuna min tsana matsananciya saboda suna faɗin cewa ina aikata wasu munanan al'amura. Wasu kuma in na gan sai in ga suna min fatan alkhairi. To wannan abin ni na rasa ta ina zan bullo masa. Yaya mutane suke kallo na ne? Ban san me yake faruwa da ni ba. Sai in riƙa gani wani sa'in kamar ma ba mutum ba.
Tabbas ni kaina an sha tarata da haka. Har ana zagi na saboda mutane suna ganin ka zama mai fuska biyu. Kana alkhairi a gari, a wajen gari kuma kana aikata saɓanin haka. Amma na san halinka yaya. Ba za ka taɓa zama irin yadda mutane suke tsammanin kake yi ba. Akwai dai wani abu da yake faruwa da ni da kai dukkan ba mu sani ba.
To yanzu ni ta yaya mutane za su fahimce ni? Ta yaya za su yi su gane cewa ni fuska ɗaya gare ni? Ta yaya za su riƙa min kallo da irin fuskar da suka sani da ita ta baya ta alkhairi?
Mutane babu mai iya musu sai Allah. Amma na san ko mu daɗe ko mu jima, Allah yana tare da mu. Don haka ka daina damuwa. Na san Allah zai bayyana gaskiya ko mu daɗe ko mu jima.
Na gode ƙanwata. Ni ma kawai abin da nake jira kenan, na san insha Allah wata rana Allah zai bayyana gaskiya kuma za su gane.
Tanimu ya kan zo nan. Ka san abin da nake so da kai ne magana kuɗi ba a yanta da wasa.
Ka gane ko?
Wannan gaskiya ne baba.
To, wannan yarinya ta samu manemin kirki, mutumin kirki. Kaga abin da ya zo da shi kuɗi ne. Ka gane ko? Zan ba ku kuɗin nan, ka je ka yi abin arziki, kar ka yi a banza. Ai ka gane. Kana ji na?
To ai baba ni ka san fa ban iya sana'a ba. Ban iya sana'a ba. Kawai ka bani in je in karar da su, ni na san inda zan kai su.
Abin da nake so da kai Tanimu, ka zama mutumin kirki. Ka gane ai. Ka nemi sana'a, in ka nemi sana'a to ka gama da kowane ɗan banza. Ka gane?
Baba.
Ka ce da kanka, ina zuwa. Ka ce da mu. Ka gane ko? Amma in ba kai ba, wallahi za ka yi wahala a duniyar nan. Wallahi tallahi.
To baba.
Wallahi za ka yi hauya.
Da kake bani kuɗi in je in yi sana'a, me kake so in je in dinga siyarwa? Rake ko ɗata? Ni ban san wata sana'a ba, ni kaina ina son zama mutumin kirki amma na kasa. Na fi ka son zama mutumin kirki amma na kasa.
To shi kenan.
Yawwa.
Yanzu Tanimu, ka yi noman shinkafa. Ita yanzu take ji a garin nan. Ai ka gane ko? Ina ma faɗawa ka ji. In ba haka ba duniya wallahi wallahi ta fi ɗan bugarwa jima.
To yanzu baba, Ta ina zan fara noma?
Tanimu.
Ta yaya zan fara? Ni ban iya komai ba na gaya ma ba. Tunda na taso ba ka san a yadda na taso.
Tanimu, a yi kuɗin nan. A yi kuɗi Tanimu. A yi za a jihu a je a sana'a. Yarinya ta samu mutumin kirki. Ko baka ji ba?
Yawan yarinyar ma baba gara ya aurar da ita kawai. Ta bar gidan nan dan ta damun fa. Ta sa min ido dama.
A to yi kenan.
A ya aurar da ita ko ma waye ya zo a bashi. Ko waye ya zo a bashi. Nan banda abun baba sana'an me. Na ji shi ne kawai.
Wato babban abin da ya bani mamaki Jummai. Irin matuƙar shaƙuwar da muka yi da ke a cikin ƙanƙanin lokaci inda kika san mun shekara.
Haka ne. Haka Allah yake ikonsa mai yanda ya so kuma babu mai tuhumarsa.
Wannan gaskiya ne.
Ladiyo.
Jummai. Me ya haɗa ki da wannan mugun? Salihi a gari mugu a bayan gari.
Haba Ladiyo. Ba na son haka. Ba na son gutsura tsoma. Ya ishe ku haka. Kai ko bakin kumurci ne na yarda ni na amince kai ni zan zauna da shi.
Lalle na yarda kin yi nisa a sansa. To, ba an wuce kafin ya illata ni.
Kai haƙuri. Kar ka ɓata ranka a banza. Ni taka ce. Kuma na yarda da kai 100%.
Allah sarki Jummai na, na ji daɗi. Wannan kalmomin naki sun ƙara min ƙarfin gwiwa, na ji daɗi.
Haka nake so.
Ni zan koma.
Tun yanzu? To yaushe za ka dawo?
Duk sanda kike so.
Gobe? Za ka shigo?
Insha Allah.
To shi kenan na gode a karamakallah. Insha Allah. To Allah ba mu alkhairi.
Inna.
Na'am Shelu.
Inna ina da damuwa matuƙa daga.
To, kamar ta me kuma?
Inna ina so na san me yake faruwa da ni. Saboda magana ta gaskiya tunda nake a garin nan ba taɓa samun kaina a cikin yanayi irin wannan lokacin. Ina tare da mutane lafiya, ina mu'amala, kowa yana ganin mutunci na, amma yanzu ta kai ta kawo har da wanda in sun gani suke tsattar da yawo su wuce. Da yawan mutane ma kallon ɓarawo suke min.
Lahi wa inna ilaihi raji'una.
Shin babu wata matsala a tarihin gidan nan namu ko ni a kaina wanda ya faru da ni tun ina yaro wanda ni ban sani ba?
Babu. An yi zaman lafiya da mahaifinka har ya bar duniya. Bai taɓa saɓa wani ba, kuma kai ma an yi zaman lafiya da kai. Ni ma kuma an yi zaman lafiya da ni. Babu wanda muka taɓa saɓawa. Sai dai kuma ku biyu fa na haife ku.
Mu biyu?
Gaskiya ku biyu na haifa. Kuka fita. Ban sake jin ɗuriyarsa ba. Har kawo yanzu.
Mu biyu inna?
Ku biyu. Allah ya bani ku. Yanzu sai ɗaya kai ne a wurina. Ban ji ɗuriyarsa ba, ban ga kuma wanda ya gan shi ba. Shi ne wani lokaci abin yake damuna.
Tabbas ina biri yayi kama da mutum.
Haka ne.
Babu shakka ni Tela Fari ne a idan al'ummar garin nan.
Haka ne.
Kuma matuƙar wannan bayanin da kika yi min haka yake, to akwai yiwuwar ni Tela Fari in samu tela baƙi.
Ya za a yi?
Wanda shi ya sa ni na yi duhu na yi baƙi a idanuwan jama'ar wannan garin. Kuma zan bincika da kaina insha Allah.
Allah ya bayyana shi.
Amin. Allah ya warware mana.
Amin ya rabbi. Kai kuma Allah ya raya ka.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya baka mai maka kamar inda kake mana.
Amin.
Kai me haka?
Ina zaki je?
Kasuwa za ni.
Kasuwa?
Eh, kayan mu ne ya ƙare na cefane, baba kan jini.
To dakata, dakata malama da Allah.
To.
Ke da saboda shashancin banza, shashancin wofi, wannan ɓarawon mara ɗabi'a ta arziki mai tare bayan gari yana kwashe wa mutane kaya, dama shi ke gaya mun. Amma wannan shashanci ne wallahi tallahi.
Kai. Wallahi yaya ba shi ba ne ba. Wanda kake zargi daban yake. Wallahi shi mutumin kirki ne, adali ne ga addini. Ba shi da wa'annan ayyukan nan da kake faɗa wallahi.
To amma mu kusantanki, ƙawayenki su suka gaya min hannun da ke ci a yanzu. Kuma ba zan gaya miki ba.
Tabbas ta wannan karin son ransu suka faɗa. Dan shi ba haka yake ba. Kuma shi ne mutumin da ya taimaka min na siyawa baba keke. Kuma a dalilinsa kake samun wa'yansu abubuwa kake rage zafi na ɗan baka 1,500. Ta yaya za a dinga zargin mutumin nan da mugayen ayyuka? Eh?
To amma ƙawayenki ne suka gaya min ai, za su miki ƙarya ne?
To kai yanzu in ba tsabar gulma ba me ya kai ka gurin su Zulai?
Ba ƙawayenki ba ne? Sun ga kina cikin mummunan hali ba su gaya min ba dan in miki faɗa.
Wannan ai munafurci ne.
Su ba su ne munafukai amma.
Taɓi.
Yawwa, su ne munafukai, kuma kika yi min rashin kunya zan miki duka fa. Kina zai iya mun fa.
Ai billahi allazi la ilaha illa huwa sai mu dake juna, kai ma ka sani dan ba tsoron ka nake ji ba. Kar ka gani wai ka dan fini da shekara 2.
To shikenan, ki ci gaba.
Ah, ko na hanyar wucewa.
Za ki zo ki same ni sai na daka ki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Sande, sande yaro. Yawa, sande yaro. An zo lafiya? To masha Allah. Masha Allah.
Ai da aka ce dama zo, na ce to zan tafi don Allah yarda.
To.
Sai mu magana.
Eh to san da zuwa. San da zuwa. Yawa. Ku dan matsin kusa ko? Eh, masha Allah. Shi kenan wallahi ka gan keken nan tun da aka samu ido a kan shi, shi kenan sai da suka ga bayan tayar.
Ai ba matsala, keken yi min ne gaskiya.
Allah ro.
Yayi bala'in dacewa da Ai sosai kuwa.
Allah ro. Wahai Allah.
Abinda za a yi, ka gane? Yanzu kai za ka iya yin nan. Eh, ni kuma zan yi haka da shi.
Yawwa, to yaro, alhamdulillah ala zalika yaro. To zaka gyara min hi ne?
Ai gyara shin zan yi amma amfani zai mun, ka gane, yi nan bana son dogon magana ne kawai, kai nan da Allah.
Ban gane ba.
Ina buƙatar sa ne a tare da ni. Wannan ai farin ƙarfe ne, zai tsada, zai daraja.
Yaro, kai da kake mai taimako kuma a ce kayi haka.
Ga dalla malam, kai nan ka ji ko?
Wai da gaske kake ko da wasa?
Zan ma dalla malam, yi nan ka ji ko na fasa ma kai. Kai ba ka ji ne?
Ina da tambaya dan Allah yaro.
Ta me?
Da gaske kake ko kuma da ƙarya kake da
Allah ka. Ai dama da aka ce yanzu na ce to ba dama, dama na san dai ai za a shaida ni.
Ƙwarai kuwa za a shaida kan mutumin banza, mutumin wofi, ja'iri. Ni da kai mun ƙwace ka damfare ni ka cuce ni. Ni ne yanzu ka taho ka zo Musa a baki, eh, Fir'auna a zuci.
Ba haka ba ne, dan Allah dan Annabi baba, ban so aka ce da kai za a riƙa tarayya gurin yi min wannan fahimtar ba. Abin ba haka yake ba. Abubuwa ne mutane suke ta faɗa yadda suka ga dama, amma kwata-kwata bana daga cikin wanda zan iya irin wannan abu.
To bari na gaya ma, tunda kai ɗan iska ne, ni ma ina da ɗan iska wanda ya fi ka iskanci. Wallahi tallahi. Tanimu! Tanimu! Zo ka yi maganin wannan ɗan iska. Shi ne ka ƙwace min keke. Yaro, ɗan banza ɗan wofi.
Ya ji kana kira sama sama, menene?
Ɓaran keke na ne. Shi ne tsire ne sace min keke A gona, eh.
Shi ne a gida? Ni amanar ɗan duku suru duna. Ni renan duguja. Yau ma ko bi kenan zabira ta bata ga jini ba. Ka kawo kanka halaka. Wa billahi lazi kwaran kwatsa dubu.
Na gode.
Ba ka ba gidan nan ba.
Ba fa ni ba ne fa.
Ba ka da mutunci.
Baba, kar ka yarda da shi, wannan azalimi ne.
Aha. To ai kaji kowa ta bata kai mutum banza ne.
Dan Allah dan Annabi ba.
Ni za a cuta?
Ku rufa min.
Kai ba a gayin haka idan na tashi rashin mutunci na.
Tanimu.
Menene?
Baba.
Na'am.
Haba baba, wallahi tallahi duk zargin da ake ba fa shi ba ne.
Waye?
Wallahi mutumin kirki.
Ina gemu kamar wutsai kurciya ɓarawo. Ni dai tare ni a gona ya ƙwace min keke dan maza dan.
To yanzu baba, wannan takadirin ma gwaye ba shi ikon zuwa gidan nan. Me ya kashi gidan nan?
Gaya min.
Ni fa yau sai na yi aika aika baba.
Dan Allah ku rufa.
Yawwa, sai na yi. Saurara mun, saurara mun. Wani irin hali ne bai sa baba a ciki ba.
Baba?
Kaga da iyayenka bai keke na. Bai keke na na gaya ma. Ka ban daraja na.
Ni fa ni suke kenan.
Wallahi ka ban daraja.
Kai haƙuri baba, ni
Allah ka ban daraja. Wallahi ka ban daraja.
Wai na zaka je ne? Ka ma sake shi ba inda ya sai je, ka skan mun shi.
Assalamu alaikum. Ni ne Telebaki.
Baba?
Kuma tabbas duk irin abubuwan da suke ta faruwa laifina ne. Ba laifin Telefari ba ne.
To.
Shi ne ya sake kanka.
To, kaga yaro, wannan shine amrul azim kenan ai. Amma kai wancan ne ɓarayin keken. Kai ka taimake ni a gona ai ko?
Wancan ne baba?
Ko ba kai ba ne? Eh.
Shi ne?
A tsaya ina zuwa.
Lafiya ba na ga kayar da kaya.
Yaro na gaji. Ba mai taimako. Yara ƙanana ne wasu, wasu kuma manyan sun yi birni. To, eh yarinya budurwa kuma. Ita kuma ka ɗora mata kara? Ai ba ka ɗora ba.
Wallahi dan ko dabba da wani abu da zai dan taimaka ko abin hawa dai.
Babu yaro, ni da ma zan samu keke. Na ringa hawa ina tuƙa, to da abin da zai yi da sauƙi.
Yanzu in cikin gari zaka ko in kama maka?
A ai ka iya taimaka min ayi. Ai kugu, ka ga yadda yake ciwo kuwa?
Allahu akbar.
Yaro Allah hima albarka yaro. Yaro Allah hima albarka. Allah hima albarka. Eh.
Dan uwa ina so ka yi haƙuri. Dukkanin shu'umci na da shi ake maka hukunci a cikin gari. Ni kaina shaida ne kai mutumin kirki ne. Saboda da yawan lokuta idan na zo ina yi wa mutane ta'addanci suna shaida min cewar sun yi mamaki ya aka yi ne musu haka. Saboda sun san na matsayin mutumin kirki. Kuma wannan ya tabbatar min da cewa kai ɗin nan kai suke magana a kai. To ni haka nake. Ni haka na tashi ne ban samu kulawa ba. Ba maganar wani iyaye abin da ya faru da ni tun a baya. Ni fa kawai tashi ne na ganni da wani uba kuma ɓarawo ne. Dama a haka muke mu bige mu karɓo mu ci tun ina yaro na saba. Sai mun kayar mun kwantar muke iya samun abin da za mu ci. Saboda haka ni a haka na ginu. Ina ta neman aure na rasa. Duk wadda na nema ita ce ni ɗan daba ne ba ta so na. To na taɓa ganin 'yar gidan nan. Ita wannan 'yar farar yarinyar ni da kaina na ji ina son ta abin da ma ya kawo ni garin nan kenan. To kuma saboda laifina duk inda na motsa ta ganin ana ta cewa kawai irin ba za a yi harka da ni ba kuma ana nema a sa a kama ni shi sa nake ɗan lallaɓewa har kuma aka kai ga haka. To yanzu dai ga dubuna ta cika an kama ni. Kuma ni kaina na yi
To.
Dan yana hannun hukuma ne.
Yau zan yi da abin da duk shi ko zan gaya masa.
Laifi na ne, ni ke da
Na yafe maka.
Haka ina neman afuwarka. Ka yafe min. Duk wannan abubuwan da suka faru na san menene.
da Duk abin da ya faru da ni, ka ja min amma ba komai. Allah ya fitar.
Haka ni yanzu magana ta riga ta ƙare.
To kai. Ga fili ga mai doki.
Amma baba Allah ya taƙaita.